Sunana Abubakar Sale Yakub, wanda kuma ma'aikaci ne ni yanzu haka a tashar Radio Express da ke kan mita 90.3 a zangon FM. Kuma alhamdulillah, an haife ni kusan sama da shekaru 30 zan iya cewa. Kuma na yi makarantar primary, na yi ta secondary school, sannan na yi tertiary institution. Kana kuma da fari na yi makarantar islamiyya, makarantar allo, kamar yadda kowa yake yi. Wannan shi ne. To, alhamdulillah, gwagwarmayar rayuwa, in ka dubi shekarun namu za ka ga kusan yanzu aka fara. Amma duk da haka, alhamdulillah, mun samu natija da dama a cikin rayuwa, ba alfahari ba, kama daga mataki na yanayin yadda muke tatata ko fara wannan aiki kawo yanzu da kuma yadda mu'amalar rayuwa take, ma iya cewa alhamdulillah an fara kaiwa ga wasu abubuwa na rayuwa da dama gaskiya zuwa yanzu. To, shi kasan in muka dubi kansa aikin jarida ko aikin rediyo kamar inda na fi kauri, za mu ga cewa aiki ne da in dai ka kirawo shi kawai ma'aikacin rediyo ko talabijin ko jarida ta bugawa ko kuma a yanayin wallafa labarai na zamani, wato online da aka fi sani, za ka tarar babu wani aiki da ba shi da ƙalubale gaskiya. Domin tun daga ƙalubalen yadda kansa za ka gudanar da aikin, za ka zo tun safe misalin 8, 9, ba za ka tashi ba sai ƙarfe 7, 8, 9, 10, sannan za ka koma gida. To kaga aiki ne da yake da ƙalubale, in baka yi wasa ba ma iyalinka ko yaranka wataran da wuya ku saba sosai. Alhamdulillah, duk da ƙalubale, in na ɗan mai da kai baya, aiki ne da yake da daɗi gaskiya. Domin idan ka dube shi ko ta fuskar abin da ya shafi addini, aiki ne da yake faɗakarwa, yake ankararwa. Domin kaga idan mutane suna aikata ba daidai ba, za ka samu masana a ɓangaren addini ko ɓangaren da ya shafi rayuwa, zamantakewa da sauransu, za a ankarar da su domin su da daidai. Haka kuma idan al'umma suna cikin wani mawuyacin hali, rashin ruwa, rashin hanya, rashin asibiti, rashin magani, rashin tsaro, daga sanda ka zo kai rahoton da kai zaka rena ko jama'a su rena, minti 1, minti 2, sai ga Allah ya sa an samu natija, jama'a sun fita daga cikin halin da suke ciki na ƙangin rayuwa. Kaga a nan aiki ne da yake kusan in ka sadaukar da kanka ta nan akwai sadakatul jariya. Sannan akwai wata gaba, akwai al'umma da suke neman taimako, tallafi na rayuwa, asibiti, makaranta, ga nan dai. Za ga da yawan masu wannan aiki wasu sukan sadaukar da kansu su riƙa ƙoƙarin ganin an tallafa irin wannan bayan Allah. To kaga ta nan aiki ne da yake gaskiya yana da fa'ida ƙwarai da gaske, duk da ƙalubalensa na rayuwa, jama'ar kansu da za ka yi domin su, su kansu mahukunta, neman bayanan kansa sai kana da haƙuri, sai ka jajirce, sai ka zama mai bin ƙa'ida da sauran abubuwan da yake akwai. Gaskiya aikin da idan na tuno nake jin daɗi, akwai wasu bayan Allah, ba zan faɗi garin ba, a da ba su karɓi musulunci ba, ta sanadiyar wannan aiki wata ƙungiya da nake bi muka je na kawo labarinsu, ya zama an musu masallaci, an musu makaranta, an musu banɗaki. Kusan yanzu in suka kira ni na zama ɗan uwansu, kuma da yawan garin gaba ɗayansu yanzu sun karɓi addinin musulunci. Ina jin daɗin wannan. Sannan akwai lokaci da aka taɓa yin faɗan daba da na kirawo, ya zama kiran da na yi an samu maslaha akan al'amarin, har ya zama an kama wasu da ake ganin su ne da laifi a wata unguwa da wasu al'amura suka faru. Akwai kuma wasu bayan Allah da suka buƙaci irin taimakon rayuwa, suna cikin babu da ƙangin rayuwa.
Ta sila haka Allah ya sa wani bawan Allah ya taimake su. In na tuna wannan abubuwa, wasu da dama, wasu na manta, amma waɗannan in na tuna su ina jin daɗi. Kuma za ka ga za ka yi hulɗa da manyan mutane, shugabanni masu ci, tsofaffin shugabanni, sarakai, malamai, attajirai da sauran al'umma, da al'umma na ƙasa, wanda mutum zai riƙa mamakin, a wannan ne yanzu tare da ni? So wannan shi ma zai baka abin sha'awa, a ce to kai ka ɗauki rayuwarka ba komai ba, amma za ga wasu sun mai da ita komai. Saƙona shine jama'a a ci gaba da bibiyar mu, a ci gaba da bibiya ta, kuma duk inda aka ga an samu kuskure ko an samu akasin wani abu ko kalma ko rubutu, ƙofa a buɗe take, a kirawo ko a zo ƙafa da ƙafa inda muke a tunatar da mu cewa kaza fa da aka yi ko kaza da Allah akwai kuskure, domin a gyara, domin ba komai ne za mu ce mun yi shi 100% ba. Ɗan adam ne mu, dole za a iya samun kuskure. Wataran kuma garin mu daidai za mu iya bakanta wani. To duk wanda ya san an bakanta masa, ko kuma garin aikin an yi abin da yake yana jin bai ji daɗinsa ba, sai a riƙa ma juna afuwa, kamar yadda wataran mukan ga saƙonni na farin ciki, wani saƙon ma ba zai faɗu a nan ba. Ina da aure, ina kuma da ɗa zuwa yanzu da mata ɗaya. To gaskiya zan iya cewa saboda yanayi na ulcer da nake da ita, na fi son tuwo. Ina son tuwo, tuwo yana burge ni saboda ba wata wahala a kansa. Za ka ci ba tare da cewa yi ma wani abu ko zai ma wani abu ba. Sakallahu khairan. Ma'asalam.